الحمد لله الذي أمات وأحيا.
Shehu ya ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda yake kashewa kuma yake raya.
والشكر إذا ابتلى.
Kuma idan kuma ya yi jarrabawa, ya jarrabi mutum da wani abu, sawa'un mai daɗi da kuma daɗi, sai a gode masa.
وهو سبحانه وتعالى يعلم السر وأخفى.
Shi Allah Tabaraka wa Ta'ala masanin abin da ke fili ne kuma da abin da ke ɓoye.
الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Shi Allah Tabaraka wa Ta'ala shine Ubangiji wanda yake wanda ya cancanta a bauta masa, wanda ba wanda ya cancanta a bauta, wanda ya kamata ya cancanta a bauta sai shi, shi kaɗai, wanda yake ma'abocin sunaye kyawawa.
والصلاة والسلام على الرسول السيد العبد القائل.
Tsiran Allah da aminci tabbata ga wannan babban manzo wanda yake faɗi cewa:
من أصابته مصيبة فليذكر مصيبته بي.
Dukkan wanda wata musiba, wata jarrabawa ta same shi, to ya tuna jarrabawa mafi girma wacce ta same shi.
فإنها من أعظم المصائب.
Domin wannan jarrabawa da ta same shi ta rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce mafi girman musiba. Duk wata musiba da ta same ka, a ce ka rasa wani abu, to bai kai a ce ka rasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a raye.
سيدنا مولانا محمد مركز الفهوم والرغائب.
Shine shugabanmu Annabi Muhammadu, tsiran Allah tabbata gare shi, wanda shine ofishin dukkan wani abun guri.
وعلى آله وأصحابه الأقارب.
Sannan da iyalan gidansa da sahabbansa wanda ke makusanta.
ومن شاركهم إلى يوم الدين في المشارب.
Da wayanda suka yi wato tarayya da su a cikin mashaya, ma'ana a cikin wannan addinin musulunci.
إنا لله وإنا إليه راجعون.
Shehu yana cewa dukkanmu daga Allah muke kuma gare shi za mu koma.
Ina yi wa 'yan uwa ta'aziyya kamar yadda nake wa kaina ta'aziyya.
Shehu ya ce yana wa dukkan yan uwa ta'aziyya kamar yadda yake wa kansa ta'aziyya.
Muna yin ta'aziyya ba dan ba za mu mutu ba.
Shehu ya ce muna yin ta'aziyya ba don mu ba za mu mutu ba.
Saboda sunna ce ta addini.
Domin yin ta'aziyya sunna ce ta addini.
Mutuwa rigar kowa ce.
Mutuwa kuma rigar kowa ce.
Da wanda zai saura a duniya da annabi ne.
Shehu ya ce da wanda zai saura a wannan duniyar, to da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Dan ya fi kowa amfani.
Domin ya fi kowa amfani.
Amma Allah yana gaya masa innaka mayyitun wa innahum mayyitun.
Amma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya masa cewa lallai kai ɗin nan zaka rasu, haka nan su ma duk mutane gaba ki kowa zai mutu.
Mutuwa ta kasu uku ne.
Maulana ya ce mutuwa ta kasu kaso uku.
Mautul fardi.
Akwai mutuwa da ake kiranta mautul fard.
Mautul umma.
Akwai kuma mutuwa da ake kiranta mautul umma.
Mautul alam.
Akwai kuma mutuwa da ake kiranta mautul alam.
Mautul fardi.
Ita mautul fardi
ita ce Allah yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut.
ita Ce wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa kowane rai zai dandana mutuwa.
Mautul umma.
Ita kuma mautul umma
ita ce Allah yake faɗi wa likulli ummatin ajalun.
Ita ce wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa kowace al'umma tana da lokaci, tana da abin da aka iyakance mata.
Mautul alam.
Shi kuma mautul alam Shi ne da Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa dukkan abin da ke ban ƙasa zai kare ga baki ɗaya.
kullu man alaiha fani. Kamar yadda malam Imam ya faɗi.
Kamar yadda al-Imam Sheikh Malam Ahmad ya faɗi.
Na halayenta.
Na daga cikin halayen ta wannan
Yana da kyau idan ɗan uwanka ya rasu, duk alherin da ka sani ka faɗa.
Ya ce yana daga cikin abin da yake mai kyau, idan ɗan uwanka ya rasu, to duk wani abu da ka sani na kyakkyawan hali a kansa
Wanda ka sani mummuna ka ɓoye.
Wanda kuma ka sani mummuna ka ɓoye.
Ko da yake Allah ya halicci mutane kala biyu ne.
Maulana ce ko da yake Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicci mutane kala biyu.
Akwai ashrar.
Akwai wanda yake su matsiyata ne.
Akwai abrar.
Akwai kuma wanda suke kubutattu ne mutane.
In Allah ya haɗa ka zama da ashrar,
Idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa ka da ashiraran mutane,
in suka ga alkhairi sai su rufe ido.
To da sun ga alkhairi sai su rufe ido.
In suka ji alkhairi su toshe kunne.
Amma kuma suka ji alkhairi sai su toshe.
In suka ga sharri, sai su buɗe ido.
In suka ga sharri, Sai su buɗe ido.
In suka ji sharri, sai su ƙara buɗe kunnensu.
Idan suka ji sharri, sai su ƙara buɗe kunnensu.
In aka yi abu ɗaya mummuna, sai su mai da shi 10.
Idan aka yi abu ɗaya mummuna, Sai su mai da shi 10.
Wannan su ake kira al-ashrar.
Wa'annan su ne ake kira al-ashrar.
A cikin zaman duniya babu sharri kamar ka haɗu da irinsu.
Maulana ce a cikin zaman duniya babu mafi sharri kamar ka haɗu da wa'annan wanda aka faɗi yanzu.
Sufaye suna cewa zama da mutanen kirki
Sufaye suna faɗi cewa Zama da mutanen kirki
yana janyo kyakkyawan zato ga mutanen banza.
Yana jawo kyakkyawan zato ga mutanen banza.
Zama da mutanen banza
Hakanan zama da mutanen banza
yana janyo mummunan zato ga mutanen kirki.
Yana janyo mummunan zato ga mutanen kirki.
Abinda Imam Sheikh Malam Ahmad yake faɗi,
Abinda Imam Sheikh Malam Ahmad yake faɗa,
duk da shi Malam Siraju yana gani kaman bai kamata a faɗa yana nan yana zaune ba,
duk da shi sai ma Alhaji Sirajo yana ganin cewa wannan abin da aka faɗi bai kamata ce.
Ina so ya sani yadda Imam yake faɗin alherinsa,
Wadana suka ce yana yadda Imam yake faɗi alkhairin,
wasu suna can suna faɗin sharrinsa yanzu.
Wasu kuma yanzu suna nan sharrin su kawai suke faɗi.
Saboda haka ba ruwanka.
Saboda haka wannan babu ruwanka.
Da can ina damuwa
Da can Wadana ce tana damuwa Idan bai yi abu aka ce yayi.
in ban yi abu ba aka ce na yi. Daga baya daɗi nake ji in ban yi abu ba a ce na yi.
Daga baya Yace daɗi ma yake ji in bai abu aka ce yayi, to shi daɗi ma yake ji.
In aka tambaye ni kuma, sai in ƙara lalata abin, Sai in faɗi abin da ma ba a ma faɗa ba in faɗe shi.
In kuma aka tambaye shi, sai ya ƙara lalata abin magaba. Sai ya faɗi abin ba a ma faɗa ba sai ya faɗa.
Saboda na fahimci wani abu a duniya.
Domin Maulana suka ce sun fahimci wani abu a duniya.
Ko kai waye sai an faɗi sharrin.
Ko kai waye to sai an faɗi sharrinka.
Haka nan kuma komun lalacewanka sai an faɗi alherin.
Haka nan kuma komai lalacewa ka sai an faɗi alkhairinka.
To ya kamata mu koyi da shi Ibrahim.
Saboda haka ya ce ya kamata mu yi koyi da shi Ibrahim.
In ana yabanka, kar ka ji daɗi ka ruɗe.
Idan ana yabanka, Kar ka ji daɗi ka ruɗe.
In ana zarginka, kar ka ji haushi ka damu.
In ana zarginka, Kar ka ji haushi ka damu.
Kowa ya nashi.
Kowa ya aikinsa.
Mafi yawan mutane, yanzu wannan alherin da shi Imam yake faɗi na Malam Siraju,
Wadana ya ce mafi yawan mutane, yanzu dukkan alkhairan nan da aka faɗi na Malam Siraju wanda Imam ya faɗi,
wallahi bai gama faɗa ba sai da alherin ya gangara gidan shi.
Wallahi wannan alkhairin da shi al-Imam ya faɗi akan Alhaji Siraju, to bai gama faɗan wannan alkhairin ba sai da alkhairin ya gangara gidan shi al-Imam.
To haka da mummunan abu ya faɗi a kan shi,
To haka nan da mummunan magana ya faɗi akan Alhaji Siraju, Shi ma haka nan zai gangara, bai sai ya gangara kawai sai faɗa
shi ma zai tafi ya gangara ya tafi gidan shi. Shi kuma Malam Sirajo yana ci hankalin shi kwance,
Shi kuma Malam Siraju yana can hankalinsa bai ma san me ake yi ba.
bai ma san ma me ake Saboda haka mu saba da faɗin alheri.
Saboda haka Maulana suka ce mu saba da faɗin alkhairi.
Shi wannan alheri da shi Imam yake faɗi, ba wai yau aka fara ba,
Shi wannan alkhairin da ba wai yau Alhaji Sirajo ya fara ba, Ba kuma a kansa ba ne.
ba a kan shi ba ne. Iyayenmu a dunkule suke.
Iyayensu gaba Duka a dunkule suke.
Ga ɗaya daga cikinsu, kawunmu, Imam a Sheikh Malam Ali.
Ga ɗaya daga cikinsu, kawunsu Maulana, al-Imam Ashek Malam Ali.
Tun da muka taso, shi ne ɗan autansu a cikin iyayenmu.
Tunda su Maulana suka taso, shine ɗan autan su a cikin iyayen su Maulana.
Mahaifin Malam Siraju shine babba duka.
Mahaifin Malam Siraju shine babba duka.
Shine Imam Sheikh Malam Wada.
Shine al-Imam Sheikh Malam Wada.
Sannan akwai Imam Sheikh Malam Khalilu.
Sannan akwai al-Imam Sheikh Malam Khalil.
Sannan akwai Imam Sheikh Malam Hamza.
Sannan akwai al-Imam Sheikh Malam Hamza.
Sannan akwai Imam Sheikh Malam Ali, a Sheikh Malam Sani.
Sannan akwai al-Imam Sheikh Malam Sani.
Sannan akwai Imam Sheikh Malam Ali.
Sannan kuma shi
Malam Zangina.
Zangina.
To waɗannan dukkan su limamai ne.
To waɗannan duk da aka lissafa ga baki ɗayan su limamai ne.
Tun da muka taso, wallahi ba mu taɓa gani suna cacan baki ba.
Inda su Maulana suka taso, Ba su taɓa ganin suna cacan baki ba.
Kuma in suna sirrinsu ba sa bari kowa ya shiga.
Kuma idan suna sirrin su ba su bari kowa ya shiga ba.
Za a zo da mu ana wani biki ko ana wani taro, amma in za su gana ya su ya su su kaɗai suke gana, sai dai ka riƙa jin dariya yana tashi.
Za a zo da su Maulana da yan uwa duka in ana biki ko ana, amma idan za su yi ganawa ta sai dai kawai ka riƙa jin ana dariya, suna ta suna ganawa su ta sirri ba wanda ya sani.
Idan kawo Malam Wada ya aiko wa mahaifiyarmu da alheri ko ɗaya daga cikin 'yan uwanta, to wannan alherin ta dinga kula da shi ke.
Yace idan mahaifinsu Alhaji Sirajo, Sheikh Malam Wada ya aiko wa mahaifiyarsu Maulana wani abun alkhairi, to haka za ta tari ta abu kuma tana ta yaya ta shi kowa sai ya ji.
Saboda haka dan Malam Siraji ya yi wani abu a yanzu, mutane ne suke ganin kamar wai ya yi wani abu sabo ko wani abu bako. Wani abu ne ya gada wanda kuma dolensa ne ya yi. Da bai yi ba ma carbi za mu samu zuga mai a baya, saboda abin da ya gada kenan.
Maulana suka ce dukkan wani abun da aka ga yayi, wato wani abu ne wanda dama ya gada, kuma Bahaushe yana cewa wai kowane kuka a kowane tsuntsu ko aka ce kukan gidansu yake yi. Saboda haka wannan abu duk abin da yayi gado yayi, da bai yi ma ma to sai a ce abin sai ya zama abin mamaki.
Kuma ma ya takaita.
Kuma ma ya ma takaita.
Saboda a cikin 'ya'yan kakanmu shi mahaifinsa shi Malam Wada, bayan alheri da yake yi, ya karantar da su da yawansu iyayenmu.
Saboda a cikin wannan abin da shi mahaifin Alhaji Sirajo baya ga wannan mato ya karantar da waɗansu ma irin wannan alkhairi.
To shi bai karantar da kowa ba, dan ya ba da dala sai a ruɗe.
Saboda haka to shi bai karanta da
To.
Yana karanta, ya buɗe makaranta.
A yanzu yana da lokacin da zai karanta? Kai Malam Nasiru. To Allah ya saka mishi da alkhairi.
Alhamdulillah, Allah saka masa da alkhairi.
Muna godiya kuma wannan abubuwa da yake na zumunci, Allah ya bashi tsawon rai.
Amin. Su Maulana suna godiya, mu ma muna godiya a bisa alkhairai da suke yi a wannan na wannan zumunci.
Malam Imam Sheikh Ahmad ya yi bayani akan alkhairai da aka yi, shi ma Malam Bashir ya kamata mu gode masa.
Al-Imam Sheikh Malam Ahmad ya faɗi da alkhairin da aka yi, haka shi ma
Domin gidansa ta zauna kamun ta zo wurinmu.
Malam Bashir, wanda shi ma ɗaya daga cikin yayin su Maulana, Maulana suka ce ya kamata lalle a gode masa.
Kuma ya mata riƙo mai kyau.
Kuma ya yi mata riƙo mai kyau.
Muna roƙon Allah ya bashi lafiya.
Maulana su ne masa addu'a Allah ya ƙara masa lafiya.
Maganan ibada da aka ce tana yi,
Maganar ibada da aka ce tana yi,
wannan gaskiya ne.
Maulana suka ce wannan gaskiya ne.
Tana da ibada.
Tana da ibada.
Sannan ma'abociyar salati ce ga Annabi.
Sannan ma'abocin salati ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Halarorin nan guda uku.
Wayannan halarorin guda uku.
In aka ce maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Shehu Tijani, Shehu Ibrahim, wallahi za ta iya bata da kowa a kansu.
In aka ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, Wallahi za ta yi bata da kowa a kansu.
Sannan daga abin da yake burge ni da ita,
Sannan Maulana suka ce yana ga cewa wanda suke burge ta da ita,
har abada ba za ka yi sirri da ita ka ji a wani wuri.
Har abada ba za ka taɓa yin sirri da ita kuma ka ji a wani ba.
Sannan ba ta tsoron zargin mai zargi.
Sannan ba ta tsoron zargin mai zargi.
Idan abu ya kama gaskiya ko,
In abu ya kama gaskiya ne,
to sai dai hankalinka ya tashi, dan a wurin sai ta yi wani abin da zaka gane cewa lallai wannan ranta ya ɓaci.
To sai dai hankalinka kai ya tashi ko ranka ya ɓaci, amma sai ta nuna abin da cewa lallai abin da aka zan nan ba daidai ba ne.
Saboda haka idan an mata kyakkyawan zaton rahama, wannan ba kuskure ba.
Saboda haka Maulana suka ce in an yi mata zaton kyakkyawar rama, to wannan ba abin mamaki ba ne.
Kai, idan da wani cikinmu ma zai ce yar aljanna ce,
Maulana suka ce wallahi da wani ma daga cikinmu zai ce yar aljanna ce, Wannan ba wanda
ba wanda zai tuhume shi. In ko an tuhume shi, ni zan ba da hujja.
In ko an tuhume shi, to ga hujja daga bakin su Maulana.
Menene hujja?
Menene hujjar?
Allah tabaraka wa ta'ala shine yake faɗi a Qur'ani.
Allah tabaraka wa ta'ala Shine yake faɗi a cikin Alqur'ani.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Innal ladzina amanu
Lalle cewa wanda suka yi imani suka yi aiki na gari,
wa amilus salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula.
Wannan aljanna firdaus ta kasance ita ce masaukin su.
Yanzu wanda ya taso
Yanzu wanda ya taso ya bi iyayensa,
ya bi iyayensa, yanzu irin hidimar da ta yi wa mahaifiyarta kawai,
yanzu irin hidimar da ta yi wa mahaifiyarta kadai,
wanda shine ya sabbaba mata ciwon baya
wanda shine ma ya sabbaba mata ciwon baya samun raunin jiki Saboda hidimar mahaifiyarta.
da samun raunin jiki saboda hidimar mahaifiyarta. Sannan ta kula da sallah, qiyamul laili, lazimi ba ta fashi, wazifa, zikirin juma'a.
Sannan ta kula da sallah, qiyamul laili, lazimi ba ta fashi, wazifa, Zikirin juma'a.
To menene in har wanda ya wannan bai shiga aljanna ba, to me ma'anan wannan aya?
To in har wanda ya yi wannan bai shiga aljanna, to menene ma'anar wannan aya da makaranta Ta yi imani, ta yi kyakkyawan aiki, kuma Allah ya ce wanda ya yi wannan To zai shiga aljanna.
Ta yi imani, ta yi kyakkyawan aiki, kuma Allah ya ce wanda ya wannan zai shiga aljanna. Har sunan aljanna ma ya faɗa.
Har sunan aljanna ma sai da aka faɗi.
Na farko kenan.
Na farko kenan.
Na biyu, masoyiyar annabi ce.
Na biyu, Masoyiyar annabi ce.
Mai annabi ya ce?
Mai annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi akan wannan?
Wani ya ƙura mar ido yana kallon shi,
Wani ne ya kura wa manzo Allah ido yana ta kallon sa, Ko kiftawa baya yi.
ko kiftawa bai yi. Annabi ya ce, ma baluka ya rajul?
Annabi ya ce masa, wai kai me yake gare ka ya kai wannan mutum?
Ce, ya Rasulullah, da Allah ka bar ni in kalle ka in more.
Ya ce, ya Rasulullah, Ya ce, ya Rasulullah, ka bar ni kawai ni in kalle ka in more.
In ba nan ba, ina zan ganka?
Domin in ba a nan ba, ta ina zan ganka?
In ma mutuwa muka yi, muka je lahira,
Idan ma mutuwa muka muka je lahira,
to in ne sa'a ne fa,
to fa idan nayi sa'a ne, To sai a bani aljanna garau garau.
a bani aljanna garau garau. Kai ko a cikin na annaba ma kana sama.
Kai kuwa aljanna ta annabawa ma kana can sama.
To ina za mu haɗu?
To ta ina za mu haɗu?
Da Allah ƙyale ni in kalle ka.
Sai ya ce, ya Rasulullah, da Allah ka bani in kalle ka.
Kamun aje wurin da ban isa in ganka ba.
Kafin a je inda ban isa in ganka ba.
Sai annabi ya yi murmushi,
Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi murmushi, Har sai da aka ga shirye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
har sai da aka ga wushirye shi. Ya ce, albishirinka.
Sai ya ce masa, albishirinka.
Ya ce, goro.
Ya ce masa, goro.
Ya ce, man ahabbani kana ma'i fil janna.
Ya ce, duk wanda ya so ni, to wannan zai kasance ko ya kasance tare da ni a cikin aljanna.
Makhtalata hubbi bi qalbi ahadin fa ahabbani illa adkhalahu Allahu aljanna.
Ya ce zuciyar wani bata taɓa cuɗanyuwa da soyayya ta face sai ya shiga aljanna.
Na biyu kenan.
Na biyu kenan.
Sannan ga almar'u ma man ahabba.
Sannan kuma ga wannan hadisin cewa mutum yana tare da wanda yake so.
Na uku, 'Yar Tijaniya ce.
Na uku, Batijjaniya ce.
Masoyiyar Shehu Tijani.
Masoyin Shehu Tijjani.
Idan na tafi ziyarar Shehu Tijani, na je Morocco, lokacin da na je Algeria fa, da na dawo sai da ta bani hadiya.
Maulana suka ce idan suka tafi ziyarar Shehu Tijjani suka dawo, bayan ma suka dawo, saboda Maulana sun je sun ziyarci Shehu Tijjani, to sai da ta ɗauki hadiya ta ba.
Ta kawo ruwa ta bani, ta ce in tofa miyau.
Ta kawo ruwa ta ba su Maulana, ta ce tofa miyau.
Ta ce ba wai addu'a zan yi ba, Malam Jibrin, bismillah. Ta ce in tofa miyau a ciki.
Ba wai kawai wai Shehu ya mata addu'a ba, a'a, kawai abin da suke muradi Shehu ya tofa miyau a cikin ruwan.
To yan uwa, mai Shehu Tijani ya ce akan wanda ya riƙe ɗariƙar sa ya so shi?
Yan uwa, Mai Shehu Tijjani ya faɗi akan wanda ya riƙe ɗariƙarsa ko ya so shi?
Shehu Tijani, Allah ya ƙara mar yadda,
Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda,
ya ce abshiru,
ya ce ku yi albishir, albishirinku,
anna man kana fi mahabbatina
cewa dukkan wanda ya kasance ya yi wafati, ya mutu akan soyayyar mu, har wanda ya rayu akan soyayyar mu har ya mutu akan ta, to ranar alkiyama za a tayar da shi cikin kuma kowane irin hali ya kasance,
ila an mata alaiha, yub'asu min al-amini ala ayyi halatin kana, ma lam yalbas kullatal amani min makrillah.
Matuƙar dai bai ɗinka rigar amincewa makarin Allah ya rataye a wuyansa ba.
Sannan manzo Allah ya gaya wa Shehu Tijani,
Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Maulana Shehu Tijjani, ya ce kai masoyina ne, Haka nan wanda ya so ka shi ma masoyina ne.
anta habibi, wa kullu man ahabbaka habibi. To yanzu wannan bai isa ba?
To Maulana suka ce yanzu wannan bai isa ba?
Na ƙarshe shine Shehu Ibrahim.
Na ƙarshe Shi ne Shehu Ibrahim.
Ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila bu'd.
Dukkan wanda ya so ko ya gani, to zai shiga aljanna da goma, wannan babu ƙarya a ciki.
Saboda haka wannan kyakkyawan zato da mutane suke mata
Saboda haka wannan kyakkyawan zato suka yi wannan baiwar Allah Ta cancanta.
ta cancanta. Wallahi ba ta kwana da kowa a ranta.
Maulana suka ce wallahi ba ta kwana da ko a ranta.
Ni shaida ne.
Maulana sun ce su
In aka yi abu da za ta yi faɗa, amma an ya ƙare.
Da an yi abin da za ta yi faɗa, an aka yi faɗa, to shikenan, to ita abincinta ya wuce.
Amma ba ta kwana da abu haka a ranta.
Amma ba ta kwana da abin haka a ranta.
Saboda haka wannan ya ishe ta.
Saboda haka wannan kaɗai ya ishe ta.
Inda a ce rashin lafiya yana janyo mutuwa, da yanzu ta shekara kusan 20 da mutuwa.
Maulana suka ce inda rashin lafiya yana janyo mutuwa, da ta kusan shekara 20 da mutuwa.
Ta taɓa yin rashin lafiya.
Maulana suka ce ta taɓa yin rashin lafiya.
Babanmu, Baba Nasiru, ya kai ta asibiti.
Babanmu nan, Baba Nasiru, ya kai ta asibiti.
Daga baya aka ce ai na gargajiya ne, dole ba
Daga baya aka ce ai maganin na gargajiya kamata a bayar asibiti ba.
Imam Malam Ahmad
Al-Imam Malam Ahmad
da shi Malam Bashir aka kai ta gadon Malam Mamman.
da shi sai Malam Bashir aka kai ta gadon Malam Mamman.
Haka muke zuwa.
Haka suke zuwa.
Da abin ya ci ya ci ya ci,
Da abin ya ci haka ya ci, Ɗakin da take ci ma ba a iya shiga saboda wari.
ba a iya shiga ɗakin saboda wari. Saboda kafar za ta lalace.
Saboda kafa za ta lalace.
Tana mun wasiya wata rana,
Tana wasu Maulana wasiya wata rana cewa ga 'ya'yanta, dan Allah ka kula min da su, Ko da na rasu.
‘ya'yanta, don Allah ka kula min da ‘ya'ya, ko da na rasu. Kaji kaji kaji.
Tana faɗa.
Ashe ‘ya'yan nata ma akwai wanda sai ta yi aure, sai ta hayayyafa ma, ga ‘ya'yanta ma yanzu ga su.
Sai gashi a cikin 'ya'yan nata ma sai ta yi aure, ta sai wasu ta haifi wasu, sai sun yi aure, gashi ma ga jikarta ma yanzu haka a gaban mu.
Saboda haka Allah ya taimake mu.
Saboda haka Allah ya taimake.
Yan uwa, mu kula da zumunci.
Maulana suka ce suna mana wasiya mu kula da Gyara halayenmu.
Mu gyara halayenmu. In kai mai kyau fa baka amfani kowa ba.
Maulana suka ce in kai mai kyau ba ka amfani kowa ba.
Kanka ka amfana.
Kawai kanka ka amfana.
In kai mummuna, wallahi baka cuci kowa ba, kanka ka cuta.
Haka ma in kai ma baka cuci kowa Kanka ka cuta.
Saboda haka Allah ya gafarta mata.
Saboda haka Allah ya gafarta mata.
Shi kuma Malam Imam Malam Ahmad da yake ta yaban mu,
Shi kuma al-Imam Malam Ahmad da yake ce masu Maulana,
yanzu ya ce wai mun yi hidima da ita, shi kuma shi ya hidima da mu.
Maulana suka ce yana faɗi cewa sun yi hidima da ita, to shi kuma al-Imam shi ne ya hidima da su Maulana ɗin da su gaba ɗaya.
Duk karatun da na yi hidimarsa ce.
Maulana ce duk karatun da ya yi,
Tun daga haddan Alkur'ani har bayan hadda, har aure na, har sauran abin da ya shafi rayuwa na suna, na biki, na dukka wannan hidimarsa ce.
tun daga hadda Alƙur'ani har bayan hadda, har aurensa, Har sauran abin da aka yi na rayuwa, na biki da kuma duka wannan hidimar al-Imam Sheikh Malam Ahmad ne.
Amma saboda karamci wai yana gode mun wai dan na yi wani abu.
Saboda karamci wai sai yana gode sun Maulana cikin wannan abin da suka yi.
Malam Bashir, muna gode musu.
Sai dai Malam Bashir suna Maulana suna gode masa.
Kuma ba za mu manta da irin hidimar da suka yi ba da kuma irin ƙoƙarinsu da suka yi na tarbiyyantar da mu.
Maulana suka ce ba za su gushe ba suna godiya a bisa hidimar da suka da tarbiyyantar da su, gashi alhamdulillah mu ma muna ta amfani da su.
Waɗannan mutanen guda biyu, da mun taso mun ga cewa ba mutanen kirki ba ne, da duk mun lalace.
Maulana suka ce waɗannan mutane guda biyu, a Shek Imam Malam Ahmad da sai dai Alhaji Malam Ahmad Bashir, da su Maulana ba su taso sun gansu mutanen kirki ba, to da yanzu suna bin wata hanya ba wannan hanya da muka
Malam Ahmad shi ke matsa mana akan wazifa.
Malam al-Imam Malam Ahmad shi ke matsa musu akan wazifa.
Shi ke kula da har makarantar boko ya mai da ni.
Har makarantar boko sai da mai su Maulana.
Ya kai ni wannan makarantar in silale, ya mai da ni wacce in sake silalewa. To Allah ya saka mai da alkhairi.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Malam Bashir, Allah ya saka da alkhairi.
Sai Malam Bashir, Allah ya saka masa da alkhairi.
Shi ko wannan abokin nawa kuma dan uwan nan nawa, Allah ya sa ya fi kakanmu shekaru.
Uwansu Maulana, abokinsu. Allah ya sa ya fi kakansu shekaru.
Kuma abin da yake wa jama'a na alkhairi, kar Allah ya sa ya gaji.
Kuma abin da yake wa jama'a na alkhairi, kada Allah ya sa ya gaji.
Abin da zai cuce shi ko zuriyarsa, kar Allah ya nuna masa.
Abin da zai cuce shi a kansa ko zuriyarsa, kada Allah ya nuna masa.
Eh, Allah ya ƙara mishi kariya.
Allah ya ƙara masa kariya.
Ya ƙara mishi dafa'i.
Ya ƙara masa dafa.
Ba shi kadai ba.
Ba shi kadai ba.
Duk wannan abin da yake, da bai sami irin su Malam Murtala ba, irin su Alhaji Nasiru da makamantansu, wallahi da ba zai iya wannan abu.
Wannan abubuwan da yake yi, da bai samu irin su Alhaji Mustapha, su Alhaji Nasiru, to da bai yi ba.
Waɗannan mutanen da kuke gani tare tare muka taso da su.
Mutanen da kuke gani wanda aka lissafa ɗin nan yanzu da shi kansa, to duk tare suka taso da su Maulana.
Muna ƙaunar juna.
Suna ƙaunar juna.
Kuma har ya zuwa yau gashi muna nan.
Har iya zuwa yau gashi suna ƙaunar juna.
Saboda haka Allah ya ƙara maka mataimaka.
Saboda haka Maulana suna maka addu'a, Allah ya ƙara maka mataimaka.
Kada Allah ya sa ka gaji da aikin alkhairi.
Kada Allah ya sa ka gaji da aikin alkhairi.
Albarkan manzo Allah.
Barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.